Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da warhaka. Ya ibada, to Allah ya karɓa mana. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda suke samun tagomashin wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna daga cikin masu babban rabo. Allah ya sa muna cikin bayan da ake ‘yantawa. To kamar koyaushe, yau ma gamu da wani sabon labari mai suna Muƙaddari. Idan aka ce muƙaddari, kun san wani abu ne da aka riga aka yi sealing, aka yi stamp, wato sai ya tabbata. Allah ya riga ya ƙadarto shi. Muƙaddari wallafar Faida Umar ne, marubuciyar nan taku dai ta dukan ruwa. Kun san ba ta ka labarin banza ko? To ina fata za ku kasance da ni abokiyar hira a cikin wannan labari kamar yadda kuka saba mun kara da yakana. Domin kuwa Muƙaddari yana ɗauke da ɗimbin darasa. Bismillahi Rahmanir Rahim. Muƙaddari. Kurfi, Kurfi! Ihun da sauran ɗalibai ke yi kenan suna ƙara fasa 'yar budurwar kai yayin da take ƙoƙarin jefa ƙwallo a ragar basketball. Hatta da su kansu malaman hankalinsu ya karkata kaf a wajenta. Ƙwarewarta a iya wasan har mamaki yake ba da yawa daga cikin malamai. A sanadin hakan ta yi suna, ta zama cikin manyan ɗaliban da ake ji da su. Ba su yi aune ba, suka ga ta buga wani tsalle ta jefa ƙwallon a cikin ragar bayan kakkaucewa abokan wasanta da dama. Hakan ya daidai da busa usu ɗin da rafiri ya yi. Zo ka ji ihu daga ɗalibai. Waɗanda ke tare da ɗaya tim ɗin kuwa sun yi jigum rai babu daɗi. Yayin da abokan wasan Kurfi suka rungume ta suna murna, har sai da suka kai ta ƙasa. Sai da aka yi da gaske kafin suka sake ta, ta miƙe tana kakkaɓe jikinta yayin da take fidda numfashi a wahalce. Nan kuwa aka ba su kofi. Mai makarantar kansa sai da ya ba Kurfi kyauta ta musamman bisa wannan ƙoƙari da ta yi. Ko babu komai ba a zo wasan makarantarsa an cinye su ba. Da kunya za su ji ba 'yar kaɗan ba. Ƙarfe 4 daidai aka tashi daga makaranta, da ta sauya kaya zuwa na makaranta. Ash ɗin wando ne sai farar riga mai tsaga a gefe da gefe, sannan ɗan ƙaramin hijabi wanda ko ƙirjinta bai gama rufewa ba. ‘Yar uwarta Zinat Kurfi ta dube ta da dariya. Da kin bari kin je gida a haka da kaya. Kurfi ta zaro ido. Ni shegiya ko? Tab, ai ban shirya amsar tambayoyin iyayen nan namu ba. Wai, ai kada ma Allah ya ba wani su ikon ganina da wannan bingilallen wandon basketball ɗin. Dan ta abu ban da matsala, amma baba Mudassir da yaya Khalid? Suka dara. Da ba ke kaɗai ba, har ni gidanmu za a ci wallahi. Kurfi ta taɓe baki sada take ƙoƙarin zuge zip ɗin jakarta bayan kammala sanya ledar kayan a ciki. Ato, duka ne kaɗai baba Mudassir ba su yi mana ba akan wasan nan, ke ma kin sani. Murmushi Zina ta yi, daga haka suka ranka zuwa filin makarantar don jiran a zo a ɗauke su. Suna fitowa kuwa ga mamakin su, Bala direban Abban suka gani, suka ƙarasa, Kurfi ce ta soma tambaya. Tare da Abba kuke? Ya amsa a sake, a'a, yanzu dai za mu biya a ɗauko shi. Bayan sun shiga motar, Zina ta ƙara jefa masa tambaya. To ina Yakubu? Motarsa ce ta samu matsala, yana tare da su Jawad, amma yanzu ya bar ta a hannun mai gyara, sun tafi a motar haya. Shi ne Alhaji ya ce na zo na taho da ku kawai. Daga haka suka ja bakinsa suka yi shiru. Kurfi ta kunna wayarta ta sa earpiece tana sauraron waƙa yayin da Zina ta shagala gurin kallon titi. Mintoci kaɗan ya kawo su Bompai, inda a nan ɗaya daga cikin kamfanin iyayensu yake. Abba ke jagoranta wannan branch ɗin. Ganin motar yasa aka buɗe musu gate da sauri suka kutsa zuwa ciki. Bayan ya faka suka fito suka nufi ciki. Da inda suka ƙetare sai an bi su da kallo, wasu har gaishe su suke. Ganin kama muraran da zira'ar Kurfi. Ko ba faɗa musu ba sun gane jinin ogansu ne. Kurfi sai wani taku take kamar ba ta so, yayin da tuni Zinat ta yi gaba har ta kai ƙofar da za ta sada ta da ofishin Abban. Excuse me ma, ta ji muryar sakatariyarsa. Ta juya gare ta suka gaisa a mutunce. Nan take sanar da ita cewa oga na meeting room. Zina ta ce ba matsala, za su jira. Daga nan ta buɗe ta shige. Ita ko uwar karambanin jin hakan yasa ta dubi mata ta tambaye ta inda meeting room ɗin yake. Ba musu ta nuna mata, ta ƙara da cewa ta yi haƙuri, ba za ta samu shiga ba sai sun kammala sun fito. Harara Kurfi ta watsa mata gami da jan guntun tsaki. Ba ta ƙara sauraron ta ba ta yi gaba. Zina da ta riga ta shige, sai ga ta nan ta fito a ɗan tsorace tana kwala mata kira, amma ko juyowa ba ta ba balle ta ji za ta fasa zuwa. Ƙwanƙwasa ƙofar ta soma ƙoƙarin yi, ta ji an riƙe mata hannu. Ta juya da niyyar ihu jin azabar riƙon, sai dai tuna aka sa hannu aka rufe mata baki. Wanda ta gani sa ta ji kamar ta saki fitsari a wando, jikinta ya soma rawa nan take. To ya ma yaushe ya iso garin? Fuskar nan tashi a haɗe kamar koyaushe. Hakan ya sa ta kasa cewa komai banda leɓanta da ke rawa.
Jan ta ya shiga yar suka koma ofishin Abba. Ya rufe ya dube ta a hasale. Ke wace irin mara kunya ce? Dan baki da mutunci an ce miki yana meeting amma ba za ki fasa shiga ba? Dama na bari kin shiga kin fito sannan na ɓaɓɓalla ki. Stupid kawai. Nemi guri ki zauna tun ban kai hannu kanki ba. Kafin ma ya ƙarasa ta ɗosa na duwawunta a kusa da Zinat, wacce ita ma ta yi shiru abinta tana wasa da yatsu. Dama da waya kike zuwa makaranta? Waye ma ya siya miki? Ban ce sai kun gama sakandare ba sannan za ku riƙe? Na shiga uku, ta furta a zuci. Ya daka mata tsawa. Tambaya ki nake! A gigice ta ɗago kai. Yaya Hassan na tambaya, ka yi haƙuri. Ya watsa mata harara. Oke, shi ke ɗaure muku kuke abin da kuka ga dama ko? Ke har kin san ki roƙi abu? To ba zan lamunta ba. Ba ni wayar. A duniya Kurfi tana son chatting. Watannin da ta yi da waya a hannu ta saba, har ba ta ƙaunar motsa ko nan da can in har tana riƙe da ita. Amma ya za ta yi? Babu mai ja da bala'in yayansu Khalid. Ta miƙa masa wayar idanunta cike da ruwan hawaye. Ji take komai ma ya ce ta bashi za ta bayar, matuƙar zai barta da wayar. Masoyanta ta tuno, gaskiya za ta yi kewa ba ɗan kaɗan ba. Ga wani sabo da ta yi kwanan nan, barista guda ne wanda ke zaune a Kaduna. Yanzu shi kenan Khalid ya nesanta ta da su? Tana kallo sa wayar a aljihun wandonsa. Gum kawai ta yi, amma a cike take tab. Jefi-jefi take ɗauke ruwan hawaye. Zina ta saci kallonta, sai ta bata tausayi. Ta san yadda take mutuwar son chatting. Yau kam ƙarshen ta ya zo, tunda ta kuskura har yaya Khalid ya gani. Shi kan bai ma san suna yi ba. Waye sai yake hankali kwance. Yadda yake bada girma ga mai shi ɗin, ya sa suka fahimci wani babba ne a gurin aikinsu. Ƙarshe ma sai ya miƙe gaba ɗaya kashe wayar bayan ya gama sauraro. Duban sai yana mai tattara gira guri guda. Idan Abba ya fito ku ce masa na zo, amma an kira ni na wuce. Daga nan bai saurari to ɗinsu ba, ya wuce da sassarfa ya bar gurin. Yana fita Kurfi ta ja wani wawan tsaki. Allah kuwa ban yafe ba, ta furta haɗe da zubar da hawaye. Sai abin ya ba Zina dariya, hakan ya sa Kurfi ta watsa mata harara tana kau da kai. Jimin baiwa Allah, wai biki yafe ba. To ya zaki? Ke ma dai kin san ganganci ne kika yi tun farko da kika nemi a siya miki waya. Ato, ki ma gode wa Allah da magana bata kai ga baban Mudassir ba. Yaya Khalid ma kin ci sa'a da bai balla ki ba. Kurfi ta turo baki tana kallon inda ya matse mata hannu. Murza take tun ɗazu. To menene maraba abin da ya min da ɓallawar? Ai yayi niyya, Allah ne bai bashi iko ba. Dama kaf cikin babban gida ba wanda ya tsana kamar ni. Tana kaiwa nan ta wuce shekar kuka. Zina ta sha jinin jikinta ganin da gaske ran Kurfi ya ɓaci. Dama kuma kuka baya mata wuya. Sannan ba ta ƙauna abin da zai taɓa lafiyar jikinta ko kaɗan. Da kyar ta rarrashe ta ta hanyar ban baki da kwaɓata kan Abba ya zo ya riske ta, domin idan ya ji ita zai ba laifi. Hakan ya sa ta miƙe ta faɗa toilet ta wanko fuskarta, ta goge da toilet paper sannan ta fito. Amma fa ƙuncin nan yana nan danƙan a zuciyarta. Shi kenan, ɗan nishaɗin da take ji na samarwa makarantarsa nasara a basketball competition ta neme shi ta rasa. Tana kallon Zina ta ɗauro alwala ta yi sallah. Abinci ma da sakatariya ta kawo musu ko kallo bai ishe ta ba, sai Zina ɗin ce ta ci abinta ta yi ƙat. Ba jima sai ga Abba ya shigo da hanzari. Duban ya cike da kulawa. Ku yi haƙuri ‘yan mata na, na bar ku jira ko? Murmushi Zina ta yi. Ba komai Abba. Ya kai dubansa ga Kurfi wacce fuska ta babu walwala. Cike da zolaya ya ce a'a, manyan ‘yan mata, yau kuma mulkin ne ya motsa? Da ɗan turo baki, ta dube shi amma bata ce komai ba. Hakan ya sa shi duban Zinat. Tun bai tambaya ba Zinat ta hau bashi labarin yaya Khalid, sai dai ta ɓoye batun waya. Abba ya murmushi, ki ce ke da yayan naku ne. To ai sai ki yi haƙuri tunda ni ma Abba naki tsoron yayan naku nake. Wannan ya sa ta dariya da bata shirya ba, su ma suka taya ta. Miƙewa ta ta ƙarasa ga Abba, ta ɗora hannunta akan kafaɗarsa cikin shagwaɓa, ta so mu nuna masa hannunta inda Khalid ya matse. Ka ga fa Abba, jihin da ya bar min tabo. Allah ko ya Khalid ya tsane ni, so ya ma ya karya min hannu. Ni sai na faɗa wa Daddy. Sai kuka ya hana ta ƙarasa. Abba ya riƙe hannun yana da ita gabansa. Kayya, bai kyauta ba, amma tunda zaki faɗa Daddy abin yayi zafi, hannun nan ma zai hana ki abubuwa da yawa. Shi kenan ma, na fasa siya muku laptop ɗin. Wannan ai ba hannun da zaki danna, da na ta rufe masa baki tana ihun murna. A'a Abba, zan iya wallahi, kaga ya daina ciwon ma. Ta faɗi tana mai yarfe hannuwa. Dariya sosai Abba ya shiga yi, su ma suna taya shi. A duniya yana son ‘yar tasa, kasancewa ta ita ɗaya a wajensa. Komai da yake samu bai wuce dan ganin ya kyautata mata ba. Haka suka ɗunguma zuwa gida. Kurfi ta sake sosai, babu sauran kunci a tattare da ita. Gidansu estate ne guda, Na zuriya Alhaji Khalid Khalid Kurfi. Bala yana shiga ya hau kan babban titi, ya soma tafiya har sai da ya dangana da gate ɗin gidansa Abba. Hon biyu, a na uku mai gadi ya buɗe. Mami na zaune a falo suna kallo ita da dattijuwar ai aikinta Asma'u. Kurfi ta shiga da sallama tare da Zinat. Abba kuwa tuni ya bi ta ƙofar sashensa zuwa ɓangarensa. Suka amsa musu, Mami ta dube su baki a hankame. Wai kun kuwa so dawowa yau? Dariya suka yi. Mami kuma ta wuce sashen mai gidanta. Su ma kowacensu ta nufi ɗakinta. Kurfi na shiga nata ɗakin ta yi wurgi da jakarta. Kai tsaye ban ɗaki ta faɗa bayan ta rage kayan jikinta. Kasancewa ba ta da sallah, wanka kawai ta ta wanke yunifom ɗinta gaba ɗaya, sannan ta fito. Sai da ta shirya cikin t-shirt fara ƙal da baƙin siket, sannan ta rufe gashinta ta fita riƙe da bokiti. Tana kammala shanyar ta nufi sashen Daɗi. Ba ta bi ta ƙofar Umma Saudatu ba, ta bi ta ƙofarsa. Tana sanya ƙafarta a falon ta tsinci muryar Yaya Khalid. Takaici ya ishe ta. Babu damar ta juya kasancewar an riga da an ganta. Dole ta ƙarasa shiga. Ba ta ko kalli inda Khalid yake ba. Daɗi ko da fara'a ya dube ta. Kaga Laila ta Majnun. Murmushi tai. Sai sannan ta saci kallon Khalid. Ya sauya kaya zuwa farar t-shirt da blue jeans. Launin idanunsa waɗanda a koyaushe suka fi kama da na mai jin bacci. Harara da ya watsa mata ne sa ta kasa ci gaba da kallonsa, ta sauke nata idanun gami da mai da hankalinta ga zancen da Daɗi yake. Wanda idan da sabo ta riga da ta saba da wannan kirari da ya raɗa mata tun tana ƙarama. Idan ta tambayi Majnun ɗin, sai ya ce zai zo idan Allah ya so, lokaci zai kawo shi. Ganin dai babu halin ta faɗa masa laifin Yaya Khalid tun da gashi nan zaune, kamar wata munafuka ta ƙarasa a ladabce ta gaida Daɗi. Murmushi yayi, dan ba haka ta saba gaisuwar ba. Ya san yanzu ma ganin dodonsu ne. Ya amsa gami da mata bangajiyar makaranta. Ƙarshe ta miƙe da sauri ta fice, a cewar ta tana da assignment don suna hutun Islamiyya. Ba ta kai ga cimma ɓangaren su Mama Zahida ba ta tsinci muryarsa daga bayanta. Ke! Sai da ta ɗan rintse idanunta yayin da gabanta ya faɗi. Sannan ta jiyo gami da amsa ba don taso ba, da rashin amsa ma laifi ne a wajensa. Na'am. Idan an yi la'asar ki same ni a ɗakina. Ta kalle shi a tsorace kafin ta kauda idanunta. To, ta amsa kamar ta yi kuka. Bai saurari komai ba bayan hakan ya fice. Hawayen da babu shiri ta soma. Ita dai yau Allah kaɗai zai fidda ta daga tarkon Yaya Khalid. Yanzu kuma me ta yi? Ko dai wani abin ya gani a wayarta? Cikinta ta ji ya ba da wata ƙara, sai ta fasa shiga sashen kowa ta nufi ɓangaren su sakamakon damuwa da ke cikin ranta. Hatta da sashen kakarsu bata samu damar zuwa ba, balle ta cika ta da hirarta da ta saba. ‘Yan aike kuwa ta sha su, yara da ‘yan mata sa'anninta. Ƙarshe ma ta ce kanta ke ciwo. Ana kuwa idar da sallar la'asar ta miƙe da saurinta ta zura hijab, sanin wajen wanda za ta je. Banda haka, ba ta da wani ra'ayin sanya hijabi idan ba sallah za ta yi ba. Ta sanar da Mami kiran da Yaya Khalid yake mata, sannan ta yi gaba. Mami dai kallo kawai ta bi ta da shi, sanin da ta yi ruwa baya tsami banza. Dan da ta isa ƙofar sashensa ta tsaya tiris, ita bata shiga ba, ita bata kwankwasa ba. Addu'o'i kala-kala ta shiga jera har da ɗaga hannuwa. Bata yi aune ba ta ji an buɗe ƙofar, idanunta ya faɗa cikin nasa. Da sauri ta wayance tana goge fuskarta. Murmushi ya ɗanyi, wanda ya sanadin lotsawar gefen kumatunsa. Ayyana irin rainin da yarinya ta mishi kawai yake, wato shi ga bakin azalimi. Idan kin gama neman tsari daga gare ni sai ki ƙaraso. Ya ƙarashe fuska a murtuke kafin ya koma ciki. Ta bi bayansa da harara har da murguɗa baki, sannan ta ƙarasa shiga da rangaɗeɗiyar sallama. Falon tsabe ke ga ƙamshi mai sanyi da ke tashi. Ta nemi wuri ta zauna a ƙasa, shi kuma ya hakimce akan kujera har da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ke ga ƙaramar 'yar iska, wato samari kike tara haka kike hira da su ko? A uwar ina kika iya shiga Instagram? Har ta kai ki ga ɗora hotuna. Ta hau murza idanunta ba don suna ƙaiƙayi ba, sai dan bata san me za ta ce ba. Shi ɗin ma ba buƙatarsa ce ta amsa ba, hakan yasa ya ci gaba da magana. From today, kada ki ƙara gangancin bari na ganki da waya. Tunda ke na lura kin fi sauran rawa kai. Amma bari ne maganin ku gaba ɗaya. Waya ya ɗauka ya kira dukkanin sashen da ya san akwai 'yan mata ɗaya bayan ɗaya, yana ba da umarnin a turo su sashensa. Hankalinta ya ɗan kwanta, ganin abin ba iyakar kanta kawai zai tsaya ba. Daɗinta ma akwai masu wayar a hannu bayan ita. Ko minti 3 ba a rufa ba suka halarta, kowace tana yin baya-baya, tana jira wata ta soma yin gaba. Sai da ya daka musu tsawa kafin suka soma nutsuwa suka ƙarasa ciki. Zama suka yi, waccan a bayan wannan, wannan a bayan waccan. Kurfi dai halin da take ciki na razana sai da suka bata dariya. Ta soma dariya, suna haɗa ido da shi ta gum gami da sunkuyar da kai. Ta tasiya musu akan riƙe waya.
Sannan ya dubi Munira wacce tasu tafi zuwa ɗaya saboda hankali da kuma haƙuri da rashin neman abun faɗa. Ki faɗa min sunayen waɗanda ke riƙe da waya. Munira ta lissafo su. A cikin su takwas da suka shigo, daga ita sai Rashida da Zinat ne kawai ba su da wayar hannu. A ya koyi ta sasu akan kowace ta je ta ɗauko ta kawo masa. Jiki a sanye kowace ta fice. Kurfi za ta tashi ya dakatar da ita. Ke kuma ina zaki? Ku zauna nan ku jira su, ai ban gama ba. Ya faɗa a fusace, sannan ya miƙe ya nufi ɗaki. Kurfi ta dubi Rashida idanu waje. Mun shiga uku, kada dai yau duka za mu ci. Munira ce ta bata amsa. Anya kuwa, kin san fa baya duka, sai dai za mu sha faɗa. Ni wallahi fitsari ma nake ji, cewar Rashida, wacce har zufa ta so karyo mata. Ita kuwa Zinat ba bakin magana, jikinta ne kawai ke rawa. Bata manta sadda ya taɓa ganin ta ba ɗan kwali ba. Wani rankwashi da ya bata a tsakiyar kai, sai da ta saki fitsari. Kafin ya fito sai ga sanan sun dawo kowace riƙe da wayar. Bayan sun zauna, Kurfi ta dube su ganin suna ƙoƙarin cire sim. Wallahi kar ku sake ku cire. Dan gulma ba ku cire a can ba sai da ku ƙaraso kuka ga baya nan? Ni kuwa idan kuka cire sai na faɗa masa, dan ni ma ya ban nawa. Harara mai kyau ta samu a wajen Hafsa. Dama ta san bata zo ɗaya ba tun can. To sai na cire ɗin. An faɗa miki yana da buƙatar wannan ne? Daga sim har memory babu wanda zan barwa. Banza kawai. Shi ne furucin Hafsa a gare ta. Ta ji zafi matuƙa, sai dai ta yi kwafa ta ƙyale ta. Ita ai ba a mata ta ƙyale, sai ta san yadda ta rama. Tana kallo Hafsa ta cire sim ɗinta da memory card, ta cusa su a cikin rigar mama, sannan ta mayar da wayar ta rufe. Hakan ya daidai da fitowarsa. Ya baza turare sai kamshi yake, yanzu yadi ne a jikinsa. Kalansa kawai suke saboda tsabar haɗuwa da yayi. Yaya Khalid fari ne tas kuma dogo ne mai ƙirar ƙarfi, amma ba shi da ƙiba. Yana da limsassun idanuwa, haka nan yana da karan hanci daidai gwargwado. Bakinsa na da faɗi kaɗan, yana da kwantaccen gashin jiki. Koren yadin ya ƙara fito da tsantsar kyawunsa, sai baƙin agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, ga wani gilashi baƙi da ya sanya. Idan ka cire Kurfi da ƙannansa biyu, Rashida da Batul, babu wacce bata ƙyasa ba a sauran. Burin kowacensu ya zamana an haɗa ta aure da yaya Khalid, hatta Zinat ba a barta a baya ba. Ita kuwa Kurfi hararsa take a fakaice, tana ayyana kamanninsa da aljanu. Ba ma wannan ba, ita gani take duk mata da ta auri miji mai kyau, to tana tare da haƙuri da wahala. Domin dai mata ba za su bar shi ba. Asali ma ita kanta duk sanda zai fita ba ta da wani kwanciyar hankali. Ta jima da sanin yadda 'yan mata ke son yaya Khalid. Ita kuwa ta fi sha'awar ya auri Zinat, ko ba komai ta ga yadda take son sa. Ƙarasowa ya har inda suke fuska a murtuke. Dama sau tari bai fiye sakar musu har ya dara ba. Hannu ya miƙa kowacensu, ba musu ɗaya bayan ɗaya suka shiga miƙa masa. Yana shirin magana ya ji muryar Kurfi. Ya Khalid. Kallanta ya ta gilas ba tare da ya tanka ba. Ta ɗora magana ta tana mai nuna Hafsa da yatsa. Hafsa ta cire sim da memory card, cikin riga ta saka. Kallon Hafsa yayi. Dan kamin yayi magana ta kai hannu cikin rigar ta ciro ta miƙa masa tana ba da haƙuri. Don ubanki na yi kama da sa'aki? Ni za ki maida ɗan iska? Za ta yi magana ya kai mata hauri da ƙafa da ƙarfi. Tana kuka ta miƙa masa, amma sai ya ce ta aje akan tebur. Wa zai taɓa cuta? Kin sa abu a riga sannan za ki miƙo min? Don ki maida ni ƙazami irin ki? Stupid kawai. Daga yau duk shege da na ƙara gani da waya wallahi azim sai na tattaka ta. Su kuma samarin naku za su zo su same ni. Na lura su ke baku waya. To kuwa zan yaga musu rashin mutunci. Ku tashi ku bar min ɗaki. Ya ƙara shi yana mai ɗaukar room freshener ya hau feshe ɗakin da shi yana ya matsa matsan fuska. Gaba ɗaya sun ji haushin yadda ya nuna suna wari. Kurfi kuwa haushinta ya tafi sakamakon murnar da take ciki na yadda aka yi wa Hafsa. Suna yin nesa da wajen ta kalli Hafsa ta tuntsire da dariya. Hafsa ta dube ta fuska jage-jage da hawaye. Bata ce komai ba, ta fice ɓangarensu da gudu-gudu. Ke dai Kurfi biki ji daɗin hali ba wallahi. Ba a rufa juna asiri kenan a rayuwa? Cewar Rukayya tana hararta. Ita ma ɗin rama ta yi. Jimin wani son kai. Auren ‘yar gidanku ce? Ke baki ji me ta ce min ba? Wai har ni za a kalla a kira ni banza? Lallai, wallahi bata isa ba. Daga haka ta ƙara sauri ta bar sa a nan ta nufi sashen kakarta. Sallama ta rangaɗa kafin ta shiga. Ina tsohuwar nan ta shige wai? Hajiya da ke zaune akan tirisita tana tauna goro ta dube ta. Ja'ira, sai yanzu kika ga damar zuwa? Kurfuna dariya ta cire hijabinta, ta yi wurgi da shi gefe, sannan ta kwanta akan cinyarta. Kai, ke kan baki wa mutum uzuri ne? Yau wancan mai gidan naki ne sanya ni a gaba. Shi kullum idan yana gida ba shi da aikin da ya wuce bakanta min rai. Kyakkyawan muntsini ta bata a gadon baya wanda ya sa ta gantsarewa gami da saurin ɗagowa. Kai dan Allah!
Za ki ƙara min zafi akan zafi? An ƙara ɗin. Kul, kada na ƙara jin kin ɓata min mai gida. Ke yanzu ba dan shi ba? Ai da ba a san irin ƙaniyar da za ku yi ba. Su iyayen naku sun sakar muku komai ma ku yi. Su wayar ƙaƙƙun 'yan boko ko? To ba zan lamunta ba. Allah ya ƙara mai gidana lafiya ya ƙara sa muku ido. Kurbi ta taɓe baki. Ni so nake ma a tura shi can wata jihar wallahi. Yayi nesa da mu, ko ma samu mu. Sallama sai sa ta kasa ƙarasawa. Cikinta ya ɗori ruwa. Da gudu ta rintuma ɗaki ta sa mukulli. Ya bi bayanta da kallo kawai. Tsabi ya ji abin da take faɗa. Ƙarasawa ya ga Hajja ya zauna a gefenta. Ita ko dariya kawai take tana ƙarawa. Kai Laila, Allah ya shirya mana ke. Abin da ta faɗi kenan. Shi kan bai tanka ba, ya shiga gaishe ta. Ta amsa tana kallonsa. Murmushi ya mai ƙara fiddo kyawunsa, musamman da gefen kumatunsa ya lotsa. Ya cire baƙar hular da ke kansa ya shafi su masa da aka yi wa kyakkyawan aski. Waɗannan jikokin naki zan ɓalla su wata ran. Ta ƙara darawa. Ato, su za su ja ka ɓalla sun ai, ni ba ruwana. Dole dai matarka na cikinsu. Idan ma ka tara duka ka ɓalla, haka za ka kwashi ɗaya. Ya murtuke fuska kamar ba yanzu ya gama murmushi ba. Za ki soma ko? A bar wannan magana. Sallama na zo mu yi. Zan wuce Abuja gobe da sassafe insha Allah. Muna da mitin. Hajja ta girgiza kai. Yaushe kake da lokaci? Ina so mu magana. Ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. San ganin da abban ke mishi nan ma kan batun aure ne. Ya san kuma daɗi ne ya sa a yi mishi. Yanzu ma magana za a ƙara. Miƙewa tsaye, ki bari sai da weekend, ina jin akwai damar ta. Ta amsa da to kafin ta mishi addu'ar fatan alkhairi. Sannan ya mai da hularsa ya sa kai ya fita. Ta bi shi da kallon tausayi. Ta san abin da ya sake gujewa duk wata magana da za su yi. Fatan alkhairi ta yi wa marigayiya Sumayya da nema mata rahamar Allah. Yana tafiya ita ma Kurfi ta fito ta ƙara gaba, bata ko saurari maganar ba. Babu abin da ya sanya ta fargaba. Sai jin da ta yi na magana aura masa ɗaya daga cikinsu. Addu'a ta bai wuce kasance Zinat ba. Ita a duniya ba ta ƙaunar auren mai kyau. Ba za ta iya da kwandon 'yan matansa ba. Ni kuwa na ce anya ƙaddara auren yaya Khalid ba tana kan Laila ba kuwa? To ko ma dai yaya ne, ku biyo ni a cikin Muƙaddari domin mu ji ƙaddara a kan wa take. Mun gode muku da jimirin saurare.